بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث سبحانه وتعالى, wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya nuna mana wannan rana a wannan lokaci domin gabatar da wannan darasi da ya shafi kiyaye tafiye-tafiye akan ababen hawa. Magana ne na Allah. Alkur'ani sifa ce ta Allah. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana, ya ɗora mu a kansa, kiyaye shi shine kaɗai mafita, kuma shine kaɗai zaman lafiya a rayuwar. Matsalolinmu mu ne matsalolinmu. Matsalar da ake samu duk lokacin da aka ambaci laifin wani ko wani ɓangare, sai ya ji zafi, sai ya ga kamar an taɓa shi saboda wani dalili ne. Amma duk wanda ya amince cewa zai yi kuskure, a gyara mai kuskurensa, a haɗu kuma a gyara, duk matsalolin da suka addabe mu, cikin yardan Allah za mu iya shan kansu kuma mu samu nasara. Amma dole sai mun yarda cewa ababen da suke bukatan gyara, za mu yarda mu karɓi gyaran, mu kuma koma zuwa ga abin da yake shine daidai. Abin da ya shafi haɗurra da suke faruwa akan hanyoyinmu, idan ba don wannan yanayi da aka samu na 'yan ta'adda da suke ɗauke da bindigogi suke kashe bayan Allah babu gaira babu dalili ba, to na da wahala ka samu wani abu da yake salwantar da rayukan bayin Allah, musamman a ƙasar nan, kamar haɗurran mota da sauran ababen hawa. Yana daga cikin mafi girman abin da ya ɗauki kaso babba wajen salwantar da rayukan bayin Allah shine haɗurra. A rasa rayuka, a rasa dukiya, a rasa abubuwa da yawa wadda rayuwa take buƙata. Dukkan waɗannan abubuwa, kamar yadda doktor ya faɗa, mu ta shafa. Direbobi a cikin suke, jami'an kiyaye haɗurra da kula da ababen hawa a cikin suke, ƙungiyoyin direbobi a tsakaninmu suke, direbobin a tsakaninmu suke, fasinjoji a tsakaninmu suke. Idan mun ce za mu ji tsoron Allah mu gyara, zai gyaru ko ba zai gyaru ba? Zai gyaru. Idan mun ce za mu ji tsoron Allah, waɗannan al'amurra mu gyara su, za su gyaru, za su gyaru. Hanyoyi da yawa Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa mana, ya shar'anta mana da za mu bi domin samun kyakkyawar rayuwa a nan duniya, kuma mu samu kyakkyawar rayuwa bayan komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai waɗansu hakkoki ko dokoki da ake ce musu ad-daruriyatul khams. Waɗannan ad-daruriyatul khams waɗansu dokoki ne wadda suke kula da maslahar bayi duka domin tabbatar da ingantacciyar rayuwa da samar da maslaha a tsakanin bayi. Dukkan al'ummomi sun daidaita, idan ba a tsare waɗannan ababa ba, babu yadda za a yi al'umma ta zauna lafiya, kuma babu yadda za a yi rayuwa ta inganta. Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta ma kowane mutum daga cikin wannan al'umma Tabbatar da tabbatuwar waɗannan ƙa'idodi, hakkoki akan dukkan bayin Allah. Idan gwamnati ce, yana daga cikin abin da ya fi girma na hakkokin da za ta tsare akan al'ummarta su ne waɗannan hakkoki guda biyar. An wajabta mini in tabbatar da cewa na yi aiki da waɗannan ƙa'idodi. An wajabta maka ka tabbatar da cewa ka yi aiki da waɗannan ƙa'idodi. An wajabta miki, an wajabta mana dukanmu mu yi aiki da waɗannan ƙa'idodi domin tabbatuwar maslaha ingantacciya a rayuwarmu ta duniya. Idan muka tsare su, rayuwarmu ta duniya za ta yi kyau, sannan haɗuwa da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai mana kyau. Idan muka ƙi mu tsare, rayuwarmu ta duniya za ta gurɓata, sannan haɗuwarmu da Allah Subhanahu wa Ta'ala ba zai yi mana kyau ba. Allah ya tsare mu. Daga cikin waɗannan ababa da malamai suka ambata, abu na farko da ake buƙata, hakki ne a kanka tsare addinin dukkan musulmi. Idan ba wata ƙofa da ka buɗe da wani zai ɓata a sanadiyarka, ko ka shigo da wata fitina a cikin addinin mutane, ko ka yi wata fatawa, ko ka yi wata doka wadda za ta taɓa addini da aƙidar waɗanda suka yi imani da Allah Subhanahu wa Ta'ala, shine hibzuddin. Abu na biyu suka ce hibzun nafs, tsare rai, tsare rai, tsare rai. Dole ne a kanka duk abin da zai zama sanadiyar salwantar ran wani, ka kame hannunka a kansa. Dole ne a kanka, doka ce, yana daga cikin manufofi na shari'ar musulunci da ya zo da shi, tsare waɗannan addaruriyatul khams. Yana daga cikin manufofi na shari'ar musulunci ta tabbatar da cewa rayukan mutane, addinin mutane, abin da ya shafi hankalin mutane, abin da ya shafi mutuncin mutane, abin da ya shafi dukiyar mutane ya tsaru daga kowane mutum. Tsare rai, tsare rai. Dole ne ka tashi ka yi aiki iyakar aiki ganin ran wani, jinin wani bai taɓu ba a sandiyarka. Wannan hakkinsa ne a kanka, hakkin al'umma ne a kanka, hakkin al'umma ne a kanka, hakkin kowane bawa ne a kanka, tsare jininsa, tsare ransa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani jinaninku, rayukanku, mutuncinku, dukiyarku haramun ne akan kowane ɗaya daga cikinku. Duk abin da za ka yi a rayuwa, dole ka tabbatar rayuwarka ba ta zama barazana akan wani bawan Allah ba. Rayuwarka ba ta zama barazana akan mutuncinsa ba. Rayuwarka ba ta zama barazana akan dukiyarsa ba. Wannan doka ne a musulunci, doka ne a musulunci. Dole ka tsare ma kowa, dole ka tsare ma kowa jininsa, dole ka tsare ma kowa dukiyarsa, dole ka tsare ma kowa mutuncinsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce dukkan musulmi, dukkan musulmi, dukkan musulmi bai cika musulmi har sai musulmai sun kuɓuta daga sharrin hannunsa da harcensa. Al-muslimu, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi wadda ya amsa sunan musulunci cikakke, annabi ya ce shine wadda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harcensa da kuma sharrin hannunsa. Saboda kamar yadda muka ambata, waɗannan ababa su ne tsare addini. Abu na biyu, tsare rai. Abu na uku, Tsare hankali na mutane. Duk abin da zai yi alaƙa da kayan maye a tsakanin al'umma, dole ka kame hannunka ga barin yaduwar abin a tsakanin al'umma, kuma dole ka tashi ka yaƙi abin domin kar ya fantsama a cikin al'ummarka. Tsare mutuncin mutane, tsare dukiyar mutane. Waɗansu suna ƙarawa da hibzun nasara, tsare tsatso. Duk abin da ke alaƙa da dukiya, duk abin da ke alaƙa da rai, duk abin da ke alaƙa da mutunci, duk abin da ke alaƙa da addini, duk abin da ke alaƙa da hankali, hakkin kowane musulmi ne a kanka ka tsare wannan. Doka ne ta Allah, doka ne ta Allah. Idan mun ce za mu gyara, zai gyaru ko ba zai gyaru? Zai gyaru. In mun ce za mu gyara, zai gyaru. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a. Bai'atun nisa, lokacin da mata suka zo mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah sai ya saukar da sharuɗan karɓan mubaya'arsu, cikar mubaya'arsu. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka, idan mata mu'minai suka zo za su maka mubaya'a, Allah ce ganin sharuɗa da za su tsare tukunna. Abu na farko, ala Allah yushrikna billahi shay'a, ya zam sharaɗi ba za su yi tarayya ma Allah da komai ba. Kaga abu na farko da aka tsare a cikin karɓar mubaya'arsu shine addininsu. Wala yusrikna, sannan ba za su yi sata ba. Ƙarƙashin wannan sata, malamai suka ce ya shafi duk cin dukiyar haram. Wala yusrikna ya shafi wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wala taqrabu malal yatim. Duk abin da ya shafi wani abu da za ka yi alaka da shi na haramci, to ya zama hakkin al'umma ne a kanka ka tsare musu wannan abu. Su wa auful kaila wal mizan bil qist, ba za ka zo awo ko aunarwa ko ɗora wani abu akan sikeli ka cuci wani ɗan uwanka musulmi ba. Wala yasrikna, ba za su yi sata ba. Wala yaznina, kuma ya zan ba za su yi zina ba. Malamai suka ce wannan dalili ne akan tsare mutuncin kowane musulmi. Duk inda ka ga zina ta shigo, to ba ta taɓa taɓuwa ba, ma'ana bai taɓa afkuwa ba sai da aka taɓa mutunci, ko na 'yar wani, ko na matar wani, ko na ƙanwar wani, ko na yar wani, ko na uwar wani, ko na gwaggon wani, ko na innan wani. Wala yaznina wala yaqtulna auladahunna, sannan kuma sharaɗi ne ba za su kashe 'ya'yansu ba. Malamai suka ce an zo da maganan kashe 'ya'ya ne domin ai wadda zai iya kashe ɗansa, to ya kashe wanda ba nashi ba abu ne mai sauƙi. In dai zai iya kashe ɗansa, kaga rayukan al'umma ai ba komai ba ne a gunsa. Suka ce wannan shine hibzun nafs, tsare rai. Wala ya'tina bi buhtanin yaftarina bayna aydihinna wa arjulihinna, sannan ba za su zo da wani kire tsakankanin sawayensu da hannayensu gidajen mazajensu ba. Ma'ana ba da su ɗauko ɗan wani gida su shigo da shi wani gida ba, ba da su ɗauko ɗa daga waje su zo da shi gidan mazajensu ba, ba za su yi zina su shigo da shi cikin gidajen mazajensu ba. Suka ce wannan kuma yana magana akan hibzun nasa. Idan aka kame daga haka, tsatso za ta zama mai albarka, za ta zama mai tsafta. To abin da ya shafi tuƙi, abin da ya shafi tuƙi da dukkan waɗanda ke kula da waɗannan ɓangarori, jama'a, Amana ce kamar yadda muka ambata da Ubangiji ya ɗora a kan kowa, tsare rayukan mutane, tsare dukiyar mutane, tsare mutuncin mutane. Kowane musulmi ya kwanda sanin cewa waɗannan hakkoki za a tsaye da shi a tambaye shi a kansu ranar alkiyama. To mu dawo kan abin da ya shafi haɗurra da suke faruwa. Yanzu dai mun ji cewa Ubangiji ya wajabta mana tsare jinanin junanmu. Ubangiji ya wajabta mana tsare rayuka na junanmu. Abu na farko, shi wadda za a fara magana a kansa shine kanwa uwar gami, shine direba. Direbobi, ku ji tsoron Allah, ku duba adadin rayuka da suke salwanta ƙarƙashin sana'arku. Ku duba adadin rayuka da suke salwanta ƙarƙashin sana'arku. Sana'ar za ta yi ɗaci a ce a sana'arka, hanyar neman abincinka, jina ne sun zuba a hannunka. Ya kamata a ce kai ma idan ka tuna abin zai maka zafi. Sana'arka a ce hanyar cin abincinka, rayukan bayin Allah ya tafi da yawa a hanyar cin abincinka. Malamai suka ce duk lokacin da direba ya zo zai ɗauki mota ya tafi da fasinjoji inda zai kai su, akwai abubuwan da ake so su faɗo mishi a cikin zuciyarsa. Abu na farko, kai musulmi ne, ka yi imani da Allah, ka yarda Alƙur'ani littafi ne na Allah da rai ba, ka yarda Allah ya saukar da Alƙur'ani, ka gaskata Alƙur'ani, wataƙila kakan zauna ka karanta Alƙur'ani. Allah a cikin Alƙur'ani ba a kan keke ko mashin ko mota ba, tafiya da ƙafa ma Ubangiji ya yi doka, ya ce duk wanda zai yi tafiya a kan kafan kama, Allah ya ce ka yi tafiya a cikin nutsuwa. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Allah ya ce bayan Allah mai rahama suna tafiya ne a bayan ƙasa da natsuwa. Alƙur'ani tafiya da ƙafa ma ba a mota ba, Allah ya ce a natsa ake yin sa, ba a gigice ba a gaggauce ba. Gashi nan a cikin Suratul Luqman, cikin wasiyoyi da yake ma ɗansa: wala tusayyir khaddaka lin-nas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakur. Sai ce waqsid fi mashyika, ka tsakaita a cikin tafiyarka. A musulunci tafiya da kafa ma, tafiya da kafa ma, Alkur'ani ce a natsa ake yi, balle tafiya da mota. Idan ka yi imani wannan Alkur'anin Allah ne ya saukar da shi, Allah ne ya yi wannan doka a Ƙur'ani, don Allah ka ji tsoron Allah, ka bi dokar Allah. Ka ji tsoron Allah, ka bi dokar Allah. Ka ji tsoron Allah, ka bi dokar Allah. Allah a Ƙur'ani ce tafiya a kan kafa ma natsuwa bayinsa nagartattu suke yi, balle kuma akan abin da kai ma baka da iko a kansa. Abu na biyu, ka tina inda ka yi lodi za ka tafi nan a lokacin da ka zauna a motan, ka tina abokanka da ka sani direbobi wadda suka yi lodi za su je inda za ka jan nan ba su dawo ba. Akwai yiwuwar wannan zama da kai akan sirdin ban kwananka da tashan ku kenan, sai kuma tashin alkiyama. Ka tuna Abokanka direbobi wadda ka sani kuna aiki da su, wadda suka tashi da wannan lodi na tafiya inda kai ɗin kai lodin, amma ba su dawo ba, ba su dawo ba. Ba ka ji tsoron idan ka saba ka'idar shari'a ka yi mummunan haɗuwa da Allah ba? Ka yi tunani, idan ma ƙaddara za ta rutsa da kai, to kar a samu ganganci ko sakaci yayin da za ka haɗu da Allah Subhanahu wa ta'ala. A samu abin da ya faru akwai gangancinka, ko a samu abin da ya faru akwai sakacinka, ka cuci kanka, ka zalunci kanka. Ka yi tunani kai kanka da kanka, Ubangiji ya lazimta maka kula da kanka da lafiyar kanka. A Musulunci baka da dama kai kanka ka cutar da kanka da kanka, ko da a ganin damarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, inna li rabbika alayka haqqa, wa li nafsika alayka haqqa, wa li zawjika wa li ahlika alayka haqqa. Sai ce fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Nasiha ce Salmanul Farisi ya ma Abu Darda. Wannan nasihan ta taso ne shi Abu Darda ma qiyamul laili zai yi. Abokinsa Salmanul Farisi ce, ka zauna ka huta. Da ƙarshen dare ya ce, ka tashi mu yi sallah. Suka yi. Sai ya ce, to ka sani kai kanka Ubangijinka yana da haƙƙi a kanka, kai kanka kana da haƙƙi ka huta ka sarara, gangan jikinka na da haƙƙi a kanka. Ya ce iyalinka tana da haƙƙi a kanka, ka ba ma duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa. Ya ce sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya tambaye shi, annabi ce sadaka Salman. Yanzu fatawar ta Salmanu ce ko ta manzon Allah ce? Da waɗannan dokoki aka haramta irin su shan taba. Ka sani waɗannan fasinjoji amana, la ilaha illallah, amana ne, amana ne. Inda za ka waiwaya cikin motar, za ka ga wata mata da yaranta biyu. Wani dattijo ne ya bar 'ya'yansa, wata matar aure ce ta bar 'ya'yanta za ta yi tafiya. Wani matashi ne shi yake kula da uwarsa da ubansa. Idan ka je ka jefa waɗannan mutane a cikin haɗari, kana ganin abin zai zo maka da sauƙi? Kana ganin haɗuwarka da Allah za ta yi kyau? Kana ganin haɗuwarka da Allah za ta yi kyau? Duk lokacin da aka maka lodi, ka kalli fasinjojinka. Dukkan waɗannan da suke cikin motar amana ne. Allah zai tambaye ka akan yadda ka tafiyar da su a cikin motarka. Amana ne, amana ne, amana ne. Ka tafi da su tafiya ta aminci. A ƙa'ida na tuƙin mota, kar a yi hatsari ko ba hatsari, ka yi tuƙin da fasinjojinka za su dinga razana, sabon Allah ne. Baka kada motar ba, kawai a ce kana tuƙin duk motar ba wadda zai iya magana, kowa yana firgici. Wannan firgici da ka sa musu, ka cutar da su, akwai hisabi akan karanan alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man ashara ila akihi bi hadidatin fa innal mala'ikata tal'anuhu hatta yada'ahu wa in kana akahu li abihi wa ummihi. Annabi ya ce duk wanda ya nuna ɗan uwansa da makami, daga inda ya nuna shi da makamin, mala'iku za su dinga tsine mishi albarka har sai ya ɗaga makaminsan akan ɗan uwansa. Annabi ya ce kuma ko da uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ina ƙarshen wasa kenan. Ko da wasa, ko da wasa ka nuna wa mutum makami, annabi ya ce mala'iku da su tsine maka albarka, ko da uwa ɗaya uba ɗaya. Wai don a nuna maka dai da wasa ne, da wasa ne, ba kyau. Ko danko ne ka ja akan mutum haka, ka san zai yi wani irin nokewa. Wannan nokewan addini ya hana. Ba a wasa da mashin, kai kan mutum kamar za ka kaɗe shi ko da mota da sunan wasa, laifi ne ka bi wani da makami ko da wasa ne, yakan ja la'anar mala'iku, in ji manzan Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Nasiha ce Duk daren daɗewa akwai tsayuwa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Duk daren daɗewa akwai tsayuwa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan fasinjoji da ka ɗiba a motarka amana ce. Ka tafi a cikin natsuwa, ka tafi bisa ƙa'idodi, ka tafi bisa dokoki na hanya wadda ya dace. Ka yi tafiya wadda fasinjojinka za su samu aminci. Ka je ku rabu da su suna maka addu'a, kana musu addu'a. Ko da al'amarin Allah ne ya kasance, to kai dai ka tsare dokoki kuma za ka isa zuwa ga Allah lami lafiya. Direbobi, rayukan bayin Allah yana salwanta da yawa a harkan tuƙi. Rayukan bayin Allah yana salwanta da yawa a sanadin haɗurra da suke gudana akan hanyoyi. Na biyu su ne jagorori ko ƙungiyoyin union da waɗannan direbobi suke ƙarƙashinsu, suke matsayin membobi na waɗannan ƙungiyoyi. Idan an zo ana zaɓen shugabanni na waɗannan ƙungiyoyi, akwai irin su NATO, akwai NURTW ko akwai su da yawa da yawa da yawa. Shi wadda za a zaɓa ciyaman ko sakatare ko waye bai san abin da ke kansa ba. Wani in ya san abin da ke kansa ba zai yadda a zaɓe shi ba. Wannan kujerar kujera ce ta rayuka, kujera ce ta rayuka, ba kujera ce karamar kujera ba. Ciyaman, kujera ce da za ka je gaban Allah a tsayi da kai, a tayar maka da mutum dubu ko ɗarurruka wadda suka mutu a tashanka, a maka tambayoyi a kai. Daga lokacin da mutum ya kawo matarsa tasha, zai sa ta a mota, yana miƙa ta, ana nuna mota. Kai da za ka sa matarka a mota, ka san direban ne? Kai da ka zo tasha za ka shiga mota, ka san direban ne? Ya iya ko bai iya ba, ka sani ne? Wadda ya kawo 'ya'yansa zai sa su a mota a tasha, shi ya san direban ya iya mota ko bai iya ba? Ya san direban yana shaye-shaye ko ba ya yi? Har ma ya tafi ma wani ba zai ga direban ba. To kai ciyaman, jini da amanar waɗannan fasinjoji yana wuyanka. Idan ka loda ma wani mota, ka loda mishi fasinjoji, ka san bai iya mota ba. Duk waɗanda ba su iya mota ba, su waɗanda suke tashan sun san ƙwararru, sun san waɗanda ba ƙwararru ba. Sun sani, sun san hannun wani ya faɗa, sun san hannun wani bai faɗa ba. Ko jagorori na ƙungiyoyin union na direbobi, ku ji tsoron Allah. Kar ka ɗauka aikinka mai sauƙi ne. Aiki ne na maganar rai, aiki ne na maganar jini, aiki ne na maganar rai, aiki ne na maganar jini. Daga lokacin da fasinja ya je tasha, to an danƙa shi a hannunku ku jagorori. Kar ku yadda ku sa wani bawan Allah a motar wani wadda bai dace ba. Malam Muhammad Salihu Usaimin ya ce direbobi sun kasu kashi uku. Akwai direban da ƙwararre ne, ya san tuƙi, ya iya tuƙi, ya san ƙa'idodin hanya, ya san ƙa'idodin tuƙi, yana da lasin, ƙwararre ne. Akwai direban da ƙwararre ne, ya iya mota, ya san ƙa'idodin tuƙi, ya san ƙa'idodin hanya, ya ƙware, amma sananne ne yana da ganganci akan abin hawa. Direbobin da suke ganganci, suke munanan gudu, ba fa direbobi yan uwansu ba, har a gari akan san sunayensu. Na uku shine wadda bai iya motan ba, bai san ka'idodin hanya ba, bai san ka'idodin tuƙi ba. Duka waɗannan guda biyun bai halatta a musu lodi ba. Da wadda ya iya motan ya iya, amma an san shi yakan yi ganganci da mota, laifi ne, sabon Allah ne ku ɗebi bayan Allah ku sami shi a motarsa. Idan ya je ya zubar da waɗannan mutanen, kai ciyaman da tawagarka akwai tsayuwa akan jinin waɗannan mutane a kanka. Wadda bai iya ba, har Hannunsa bai fada ba. Ku kun sani, yanzu idan ka ɗebi iyalanka ka kai su tasha, za ka sa su a mota. Kai inda mota ka je ka kai iyalanka, su a tashan, tunda akwai wadda ya shekara kusan 40 yana tuki, kai da ka shigo da motan za su gane ka iya mota ko baka iya ba. Ya da ai a ce su ba san direban su wadda ya kware ko wadda bai kware ba? Kaga sun sani. Laifi ne, sabon Allah ne ku yi mishi lodi a tashar. Wadda kuka san hannunsa bai fada ba, bai san tuki ba, bai iya tuki ba, sabon Allah ne ku ɗebi matan mutane da iyayen mutane da iyalan jama'a ku sa mishi a motarsa. Addinin Musulunci ya hana. Idan wannan direba ya je ya salwantar da ran wani, ko ya nakasa wani, ko ya lalata dukiyar wani, ko da aka danka amanar tasha wadda ku ne masu lodi, in kun ga dama kun ce ba zai sake lodi a tashan ku ba, ya isa ya zo ya lodi ne? Bai isa ba. Ashe idan ya yi lodi, da sa hannunku ya ɗabi bayin Allah. Laifi ne, sabon Allah ne. Direban da yake shaye-shaye ku yi mishi lodi a tashan. Babu wani direba da yake shaye-shaye da ƙungiyarsa ba su san ɗan shaye-shaye ba ne. Kafin ya hau mota zai sha tramol ɗinsa, wani kafin ya hau mota za a loda mishi bayan Allah ya kewaya ya je ya sha wiwi kafin ya zo ya ɗebe su. Haka ne ko ba haka ba ne? To ciyaman, kar ka ɗauka wannan abun mai sauƙi ne abunka. Shi kayan maye ba sai mutum ya bugu ya yi mankas ba, yakan canza tunani. Wani gun da yake da haɗari, wiwin za ta ce mishi ba komai, sai ya shiga. Haka ne. Wani gun da yake ganin abun na da haɗari, inda lafiyansa kalau ba zai shiga ba, abin da ya sha ɗin sai ya nuna mishi normal ne. In ya shiga ya je ya ritsa da bayan Allah a wannan tafiyan, ku shugabanni da kun sanna shan kayan maye, yana shaye-shaye, kuke bari yake lodi a ƙarƙashin ku, ku sani jinin waɗannan bayan Allah ba zai tafi a banza ba. Jinin waɗannan bayan Allah ba zai tafi a banza ba. Ƙungiyoyi na union, ku sani, a dokar Musulunci ba a lodi wa mai ganganci. Wadda kuka san yana da ganganci, kar ku loda mishi bayan Allah. Daga cikin ganganci akwai gudu wadda ya wuce ka'ida, ganganci ne. Malam Usaimin sai da ya jero, ya ce inda direba zai tashi ya fara tafiya, sai ya ga wata ƙofa a buɗe ba ta rufu ba, to ya ja ya tsaya, in ya tsaya ya rufe. Amma in ya ce yana tuƙi zai jawo ta, in ta subce a hannunsa, waɗannan mutane akwai magana ranar alkiyama. Idan ya zauna a kan seat, sai ya ji seat ɗin bai mishi yadda yake so ba, ya ja ya tsaya ya gyara seat ɗinsa. Idan ya ce yana tuƙi zai gyara seat ɗin, duk abin da ya faru da waɗannan bayan Allah, jininsu yana wuyansa. Idan bai sa seat belt ba, sai ya tuna ko ya ga Road safety, yana tukin sai ya ce zai jawo, sai motan ta ƙwace, ya shiga fitina akan jinin waɗannan bayan Allah ranar alkiyama. Ba a lodi ma wadda kuka san ɗan ganganci ne. Ba a lodi ma wadda kuka san baya kiyaye ƙa'idodi. Ba a lodi ma wadda bai iya mota ba. Ba a lodi wa ɗan shaye-shaye, ko da ya zo da takaddun ƙwarewa a iya tuƙi ta kowace fiska. Ku sani waɗannan mutane uku laifi ne a Musulunci ku sa musu bayan Allah a motarsu. Idan kuma kuka musu lodi, suka je wani abu ya faru da su, to ba za ta tsaya a kansu ba ne, za ta shafi ku. Duk wata tasha da kaga ana lodi, tun daga shugaba, sakatarensa, PROnsa, su dai waɗanda su ne jagororin wannan tasha, amana ne a hannunsu. Wata ta je ta yi ziyara ne, tana da ciki, tana da goyo, ta zo tashan, kun sa ta a mota. Ita ta yaya za ta san direban bai iya mota ba? Amma kai shugaba da jami'anka kun san wane bai iya mota ba. Amana ce, amana ce. Ku tsare wannan amana, domin akwai tambaya a Kanta ranar alkiyama. Jami'an tsaro waɗanda suka shafi masu kiyaye haɗurra irin Road Safety, BIO, waɗanda suke kula da ababen hawa akan hanya, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Aikinku aiki ne na tsare rai, aiki ne na jini. Ba ɗaya ba ne da aikin wadda shi aji zai shiga je koya, ba ɗaya ba ne da aikin wadda shi bai shafi rayuka ba, bai shafi haɗurra ba. Idan kuka yi sakaci akan aikinku, idan kuka yi sakaci akan aikinku, mota sai ta zo, motar ba ta dace ba, an yi overload. A bisa abin da kuka sani na aikinku, ilimi da kuke da shi, wannan lodin zai iya jan haɗari akan rayukan bayin Allah da suke mota. Shi mai motar sai ya ɗauki 200 ko 500 ya baku, sai kuka wuce. Idan motar ta je ta faɗi, za a kira ku a wajen hisabi ranar alkiyama, domin albashin da ake baka ana baka ne don ka tsare wannan abin. Albashin da ake baka ana baka ne don ka tsare wannan abin. Babu dalilin da zai sa a baka albashin ka karɓa, aikin kuma gashi ya zo, kuma ka saki aikin ya tafi. Dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe mu magance waɗannan matsaloli. Inda suka ci gaba suka waye, abubuwan na da sauƙi a cikinsu. Inda suka ci gaba suka waye, ba za ka dinga ganin barkatan abubuwa game da rayukan mutane da illolin da mutane suke samun kansu ba. Malam Usaimin ya ce shi haɗari idan ya faru, waɗansu abubuwa ne suke faruwa kamar haka. Abu na farko, ko dai a rasa rai. Na biyu, ko a samu nakasa, wani sashi ya ɓalle, hannu ya yanke, yatsu su yanke, wani sashi na jikin mutum ya rasa shi. Domin abin da malamai suka ce, kai na da wahala ka samu a cikin waɗannan addaruriyatul khams wani abu ma da ya kwashe kaso mafi yawa irin accident. Domin kaga tsare rai, tsare addini, tsare rai, tsare hankali, tsare dukiya, tsare mutunci. To shi accident shi kaɗansa zai salwantar da rai, zai salwantar da dukiya. Ai ita motar kanta dukiya ce, ita motar kanta ai dukiya ce. Duk abin da aka saka a boot ai dukiyar jama'a ce. Idan an yi hatsarin haka, za ka je ka ga agogo a watsi a can, kuɗi a zube a can, wancan a zube, wannan a zube. Ya ce abu na farko ana rasa rai, abu na biyu ana rasa dukiya. To shari'ar musulunci kuma ta zo don tsare waɗannan. Abu na uku, tsare hankali. Duk abin da ka gani a haɗari, in aka ce an yi haɗari, an karye, an bugu, an ji ciwo, an yi kaza, duk na da sauƙi. Kamar a ce ma kan fasinja ya bugu. Wani in kan ya bugu, in an dace sai ya dawo, ya dawo daidai. Wani zai dawo ne rabi da rabi, a haka zai yi rayuwa. Yana daidai, wata ran ya subce, yana daidai, wata ran ya subce. Idan da wiwi yake sha, wata in ya tuba ya koma normal, amma a sanadiyar tuƙi an mishi illar da ba zai koma daidai ba. Jama'a, mun fahimta? Akan samu wadda kwata-kwata idan buguwar yayi illa, to haka shi zai rayu gau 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 a rayuwarsa, haka zai rayu. Ka tuna cewa kowane ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa zai iya faruwa da fasinjojinka in kai ganganci. Ka kiyaye ƙa'ida, ka kiyaye ƙa'ida. Duk abin da ya faru, abin da Allah ya hukunta ya zan ba hannunka a ciki. Ba ganganci ba ne, ba sakaci ba ne, maimakon a samu hannunka a ciki. Akwai rasa rai, akwai rasa dukiya, akwai rasa hankali. Duka haɗari yana zuwa da wannan. Mafi karanci shine raunuka. Ku tsaya, jami'an kula da haɗurra ko kiyaye haɗurra akan hanyoyi, ku tsaya ku yi aikinku tsakaninku da Allah. Fa wa rabbika Lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Allah ya ce na rantse da Ubangijinka sai na tambaye su baki ɗaya akan ayyukansu. Idan wani ne ka bar shi ya wuce saboda ya baka wani abu, Allah zai tambaye ka, me yasa ka bar shi ya wuce? Me yasa ka bar shi ya wuce? Wata motar bata dace ba, bata cancanta a ce tana ɗiban fasinja ba. Rai za ka kalla, ran fasinjojin za ka kalla. Kar ka kalli komai, ka kalli martaba da kima da darajar rai da yake cikin wannan abu. Wani zai ɗauki 200 ko 500 ya baka ya wuce, ba za a wuce minti 30 ba motar za ta je ta faɗi. Wani rabuwanka da shi a inda ka tsare shi ya baka wani abu ka karɓa, ba zai wuce minti 10 ko 15 ba motar za ta faɗi. To kaga wannan rayuka suna jiranka a wajen hisabi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce awwalu ma yuqda bainan nas yawm al-qiyamah fi dima, ad-dima, anything to do with blood, jini. Idan aka zo a cikin ibadu, abin da za a fara hisabi a kai shine sallah. Idan an zo rikici da ke tsakanin bayi, kes da Allah zai fara tayarwa shine abin da ya shafi jini. Jini, aikin ku Road safety na alaka da jini, aikin BIO na alaka da jini, 'yan sanda. Kowa ya tsaya ya yi aikinsa tsakani da Allah. Ranka ya daɗe, yadda in yau ka haɗu da Allah za ka iya amsa tambayoyin da za a maka akan amana da aka baka na kiyaye haɗurra akan hanya, na kula da ababen hawa. Yau an wayi gari nakasassu ma suna tuka mota kuma su ɗebi fasinja, wadda a ka'idar bai kamata wadda bayi gani da kyau ya zama direba ba, bai kamata mai hannu ɗaya ko mai shanyayyen jiki ya zama direba ba, wadda yake da wata illa wacce za ta zama haɗari. To yau an wayi gari kowa ma tuka mota yake. In kaga kawai mutum bai zama direba ba, ba shi da mota ne. Amma in yana da kuɗin sayan mota to zai zama direba. Yau za ka samu direba, yau za ka samu direba yana tuƙi a tasha, yana ɗiban fasinja, shekara guda bayi da lasin, kuma duk ƙasan nan ba inda baya zuwa. Da gaske ne ko ba da gaske ba ne? In ƙarya ne, in union ɗin aida su zo su ƙaryata. Akan samu direba bayi da lasin, bayi da lasin, ko lasin ɗinsa ya mutu, shekaransa guda bai sabunta lasin ɗin ba, kuma yana ɗiban fasinja duk ƙasan nan ba inda baya shiga. Kai in ba kuɗi ke bayarwa ba, ya isa ya wuce inda yake so? Ba zai yiwu ba. Inda suka san me suke yi, kama isa, kama isa, kama isa ka gwada hawa mota baka cancanta ba, ba za ma ka fara ba. Yau mutum zai samu kuɗi ya je ya saya wa matarsa mota, gobe ko jibi ya ganta a cikin gari tana yawo da mota. Akwai driving test da BIO suke ma mutane. Yanzu ana ma mutane? Kai tsakani da Allah, da yanzu kake tuka mota, wani BIO ya maka test? Kai kai wa kanka test, kai ka zama direban kanka da kanka. To waɗannan ƙa'idodi kar mu ɗauka wahala ne. A'a, duk lokacin da ka bi ƙa'ida, musamman a harkar tuƙi, kana yi ne domin tsare rayukan 'yan uwanka. Kai da kake hawa mota, kake tuka mota, kai ne kake ganin ka iya mota, sai ka samu wadda suka iya mota ka gane baka iya mota. Ba riƙe steering kana kallon gabanka kana tafiya shine iya mota ba. Ba shine iya mota ba. Ba shine iya mota ba. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Waɗannan abubuwa mu tashi tsaye, mu dinga ma kanmu nasiha. Idan mun ce komai gwamnati ce za ta gyara mu, za mu gyaru? Amma me yasa tunda muna da addini, muna da tsari, duk Abubuwan da muke tattauna wannan, doctor zai zo yi magana, malamin Musulunci sun tattauna akai, an wuce shi. To me yasa ba za mu ɗauki abin da addininmu ya zo da shi, wadda ya dace da duk abin da ake buƙata? Dokokin da Musulunci ya zo da shi akan harkan tuƙi, ko Road safety ba su da wa'annan dokokin, saboda kiyaye, saboda kiyaye, saboda kiyaye rayukan mutane, tsari irin na addinin Musulunci. To idan muna da tsari, addininmu ne ya zo da shi, mun yi imani da addinin, mun yarda shi ne hanyar da za mu bi mu shiga aljanna, shi ne hanyar da za mu bi mu samu yardan Allah. Don me yasa sai an tilasta mu? Don me yasa ba da mu bi ba? Don me yasa ba da mu bi abin da ya dace ba? Me yasa ba da mu yi abin da ya dace ba? Me yasa ba da mu yi abin da ya dace ba? Saboda haka jami'ai da wannan amana take hannun ku, kar ku ɗauka aiki ne mai sauƙi. Ka yi ƙoƙari a bakin aikinka. Idan accident zai faru sau nawa a bakin aikinka, kar ka yadda a ce akwai sakacinka ran wani ya fita. Kar ka yadda a ce akwai sakacinka wani ya mutu. Kar ka yadda a ce akwai gangancinka wani ya mutu. Ka tsaya ka yi aikinka tsakani da Allah. In ba da ka iya yi ba, ka haƙura ka je ka nemi aikin da za ka yi. Ku tsaya ku yi aiki bisa amana. Ku tsaya ku yi aiki bisa amana. Sauran al'umma, ku ba da haɗin kai ma waɗannan jami'ai domin kiyaye haɗurra da sauƙaƙa shi a tsakanin al'umma. Riko da sababi addini ne. Riko da sababi addini ne. Ka yi riko da sababi addini ne. Karka ce ai abin da Allah ya kaddara shi shine zai faru, saboda ka komai ma ya kasance. A'a, Allah shi ya shar'anta riko da sababi, ya ba mu hanyoyi da za mu kare rayukanmu. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Allah ce kar ku kashe kayukanku, kar ku kashe kayukanku. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kar ku dinga jefa rayukanku, kayukanku a cikin halaka. Duka hanyoyin da za mu bi, duk hanyoyin da za mu bi mu yi rayuwa, sai da Ubangiji ya nuna mana. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mana bayani. Ina nasiha ma kaina da sauran 'yan uwa al'umma cewa Allah ya rubuta mana tsare rayukan junanmu da kauce ma wasa da ran junanmu. Da yawa shi direba yana ganin bandits da suke kashe mutane su ne masu laifi, su da suke kada mutane a motoci bisa ganganci su bai shafe su. Duk wanda ya yi sakaci ko ya yi ganganci ran wani ya fita, to tabbas akwai magana akan haka. Saboda haka mu mu ji tsoron Allah, mu mu ji tsoron Allah, mu gyara waɗannan abubuwa. Direbobi, ku ji tsoron Allah. Ku kuma jagororin ƙungiyoyi wadda kuke kula da al'amarin direbobi, ku saka ido. Fasinjoji da suke zuwa tashoshinku amana ne, amana ne, amana ne. Za a tambaye ku akan wannan amana ranar alkiyama. Jami'an kula da hanyoyi ko ababen hawa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah akan aikinku. Aikinku yana alaka da jinin mutane. Aikinku yana alaka da rasa sassan jikin mutane. Aikinku yana alaka da asarar dukiyar mutane. Aikinku yana alaka da nakasa na mutane. Ku tsaya ku yi iya abin da yake hakki a kanku domin ku samu damar amsa tambayoyi a gaban Allah ranar alkiyama. Sannan sauran al'umma, ina nasiha gare mu baki ɗaya da mu kiyaye, don na daga cikin hanyar rage haɗurra a tsakanin al'umma shine direbobin gida. Haka kawai mutum ba wanda ya koya mai mota, shi zai koya da kansa ko abokinsa ya koya mishi, ya ɗauki mota daga nan ya kama hanyar Kano, Kaduna da sauransu. Direbobi suna da laifi, amma ku sani direbobin zaune, private private kenan ko, suna daga cikin wadda suke taimaka ma faruwar haɗurra masu muni akan hanya. Da a ce iyalanka za ku yi tafiya daga nan zuwa Kano, Irin iya wannan mota na cikin gari da anguwan, ka bari ka je tasha ka ɗauki direba, a baka direba ka biya shi ya zo ya tuka ku ya kai ku ya je ya dawo, ya fi. Ba ɗaya ba ne wadda yau ya shekara 30 yana tuƙin mota da kai da a watan da ya wuce ko shekara 2 ko 3 ka sayi mota, tuƙin ku ba ɗaya ba ne. Idan tafiya ya kama mai nisa, irin wannan tuƙin gidan, ka nemi direba da ya san tuƙi ka biya shi ya ɗauke ka ya kai ka, ya fi maka sauƙi akan ka ce kai za ka tafi da kanka. Sannan mu ji tsoron Allah, waɗannan dokoki na kan hanya da ƙa'idodi mu dinga kiyaye su. Kan ranka ya ɓaci idan wata doka ta tabbata a kanka ko wata doka ta hau kanka, kai kuma ka ce za ka ɓata rai. A'a, sai an haɗu tare, an gudu tare, an tsira tare kafin a kai zuwa ga nasara. Allah ya muku albarka. Allah kuma ya ba mu ikon gyara waɗannan abubuwa da suke tsakaninmu. Allah ya sa mu zama al'umma wayayyiya wadda muke bin ƙa'idodi da sanin ya kamata. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.